Assalamu alaikum, a yau za mu koyi yadda ake yin copy trading a Bitget. Da farko, menene copy trading? Copy trading hanya ce da za ka iya bin wani ƙwararren trader a duk lokacin da ya buɗe trade. Idan ya yi buy ko ya yi sell, kai ma system ɗin Bitget za ta yi maka account ɗinka. Wato kana koyi da strategy shi kai tsaye ba tare da ka yi analysis da kanka ba. Abin da za ka yi shine, idan baka da Bitget, ka je ka yi downloading Bitget, ka yi sign up, ka gama KYC, ka je ka yi deposit, ka yi P2P, ka sa kuɗi a kai. Idan ka gama, sai ka zo nan inda zai nuna maka nan kenan. Idan ka shigo Bitget ɗinka bayan ka gama duka wayannan abubuwan da na faɗa, na farko za ka nemo inda aka ce copy trade. So abin da za ka yi shine za ka zo nan ne ka tura wannan abun ya yi nan. Zai nuno maka nan wajen. Da ya nuno maka nan wajen, abin da za ka yi next shine kawai ka zo ka danna wannan trading ɗin nan. Ɗin nan sai ka zo copy wannan da kuke gani, sai ka danna shi. Wannan page shine inda zai kawo maka. Abin da muke buƙata a nan shine za mu mai da hankali akan kawai spot trading ne. Ba za mu yi magana akan future ba, ba za mu yi magana akan bot ba sai nan gaba, ba za mu yi magana akan wannan ba. Sai ka danna spot. To a nan abin da akwai abu masu mahimmanci da za mu duba wanda su za su taimaka mana mu samu riba sosai a copy trading ɗin nan. Na farko, wayannan su ne ƙwararru da Bitget ta ware su wanda za mu iya bibiyan su a matuƙar sun cika wasu sharuɗa, mu jefa kuɗinmu su juya mana mu samu alkhairi. So farko abin da za mu fara dubawa akan kowane copy trader guda ɗaya, za mu fara duba cewa mutane nawa ne suke bibiyan shi kuma mutane nawa ne yake so ya ɗauka a kowane trade. Alal misali, idan za mu ɗauki wannan na farkon, za mu ga wannan a nan 482/500, mutane 500 yake so, amma yana da mutane 482 yanzu a hannunsa. So akwai ciko kenan. Idan bai cika ba, idan ya cika kai shine zai rubuta ma wannan. In ka zo gaban trader za ka gan shi ya rubuta maka full, wannan kenan. That means ya fita. In kun lura wannan za ku gani 1,100, amma ya samu mutane 1,000 kuma ya riga ya tsayar a haka, ya cika kenan. So wanda bai cika ba kuma za ka ga alamar copy a gefe, kuma in ka duba yawan mutanen za ka gan su kaɗan. To idan mun duba wannan na farko, sai mu ƙara duba wani abu da ake cewa ROI, return on investment. Shi wannan zai nuna maka percentage na riba da trader ya samu a cikin wani lokaci ne. Yanzu misali wannan trader na farkon, wannan ya samu wannan riba ne ta dala 3,317, abin da ya samu kenan, plus ya riga da ya samu. Abu na gaba da za mu duba shine ribar da su wanda suke bibiyan shi suka samu. Shine wannan misali gashi nan, sun samu ribar dala 4,465. Abu na gaba da za mu duba shine abin da ake cewa AUM, assets under management. Wannan shine adadin kuɗin da mutane suka zuba suke bibiyan wannan kenan. Idan ka lura wannan gashi mutane sun zuba kuɗaɗe masu yawan gaske, wajen 491,000 aka zuba mishi yake juyawa. So wannan ba ƙaramin ƙwararre ba ne ƙwarai da gaske. To har yanzu muna da sauran abin da za mu duba kafin mu samu dama mu shiga. Bayan ka gama duba wannan shine next, sai ka danna kan profile ɗinsa. Ko kan profile ɗinsa za mu yi ƙoƙari mu ga cewa to nawa ne zai samu a kowane trade idan ya yi da kuɗaɗenmu. Trading ɗin da za mu, yadda za mu duba shine za mu zo mu duba wannan gashi nan inda aka rubuta profit sharing ratio wannan.
10% zai ɗauka a duk riban da muka samu. Idan muka samu riban $100, zai ɗauki $10 a ciki kenan a matsayin ribarsa da ya mana wahala. Kai ba kai analysis ba, shi ya yi maka analysis, ya riga da ya maka aiki, so zai ɗauki 10%. Wasu in kai dace za ka ga 8% suke ɗauka, wasu kuma har ma 15%. Amma a matsayinka na beginner ɗin, ka mai da hankali ga wanda za su ɗau 10% kaɗai kenan. Taƙaice, idan mun duba wayannan abubuwan kuma mun ga wannan lalle ya taka matakin da za mu iya shiga mu yi copy trading ɗinsa, so sai mu zo mu danna wannan. Gashi wannan da kuke gani, sai mu danna copy. So zai kawo maka nan wajen. So akwai abubuwan da har yanzu za ka duba a nan wajen kafin ka fara copy. Na farko shine coin da yake trading da su duka ne, ga suna a nan wajen, wa'annan da kuke gani. Wa'annan su ne coin da yake trading da su. A select all shine duk trade ɗin da ya shiga da wannan, to za a shigar mana. Amma fa haka kawai ba za a shigar maka ba, sai ka ba su dama. Daman shine wannan abu da kuke gani, fix ɗin. Akwai kuma wannan. Ma'anar fix shine za ka sa iya, misali za ka sa $5 ko $10, iya wannan ne idan ya buɗe trade da koma wane coin ne, a ɗauka maka wannan $5 ɗin da ka saka ko $10 da ka saka a nan wajen, domin ya zamana cewa wannan shine iya abin da za a sa maka a kowane trade idan ya buɗe, $10. Idan kuma kana so a ɗauki percentage na abin da shi ya saka wadda kai za a ɗauka a cikin dukiyarka a sa maka, to shine za ka yi amfani da wannan multiplier ɗin. Amma a shawarce, a matsayinka na beginner ɗin, ka mai da hankali akan fixed. Shine abin da ya fi. Abu na gaba shine kai ma za ka iya saita risk management ɗinka, ka sa stop loss da take profit ɗinka a cikin sauƙi kenan. Za ka zo wannan wurin nan kenan, ko wannan arrow, sai ka danna shi. Da ka danna shi, abin da zai baka shine stop loss ɗinka. A ina kake so ka sa stop loss ɗinka? Misali an shiga maka da $10, to a nan za ka iya sa 1%. Idan ka saka 1%, ma'ana idan ya koma $9, to shikenan za a sayar maka, za a sayar maka kenan. Take profit ɗinka kuma, misali kana target 10% ne, to idan ya kai 10% za a sayar maka already. Sannan maximum na copy da za ka yi shine $50,000, $50,000. Sai ka danna confirm, sai ka dawo nan wajen. Akwai kuma auto copy. Idan ya buɗe sabon trade, a take za a ɗauki wannan $10 a nan da ka saka, ko $5, ko ma nawa dai ka saka a nan. Idan har wannan yana kunne kamar haka, to za a ɗauki wannan kuɗin a shiga maka wannan kasuwar da ya shiga, ko ma wacce ce ya saka. Idan kuma baka so, to sai ka kashe shi. Wannan kenan. Zai zamana cewa kowane trade zai ƙara shiga sai in ka so za ka shiga, ba za a shiga automatic ba. So da ka gama bincikenka, ka tabbatar komai ya maka, sai ka danna follow a nan. A nan suna ƙoƙari su yi confirming. Wayannan gabaki ɗaya su ne trading pairs da yake da shi wannan mutumin zai iya amfani da su. So sai ka danna wannan. So a nan da kuke gani zai nuna mana history da abin da muke komai game da trade ɗinmu da muka shiga. Wannan account ɗin babu kuɗi a kai, domin koyarwa ne na yi creating wannan account ɗin. So shi yasa bai nuna komai a nan ba. Idan ka shiga trade, zai nuna maka capital da ka saka a nan, zai nuna maka da kuma ribar ka da in ka samu, ga kuma 10% ɗin. So a nan dai za ka gani. To akwai wani abu guda ɗaya. What of idan ana cikin kasuwa kaga cewa mutumin nan yana kada ku, kuɗin ku yana faɗuwa, ya za ka yi? Akwai hanyar da za ka yi. Hanyar da za ka bi, ka danna wannan.
Za ka ga wannan stop copying. Da ka danna stop copying, kawai zai nuna maka wannan, sai ka danna unfollow. Shikenan, ka yi stopping kenan. Wannan bai maka ba, sai ka koma baya, sai ka koma baya, sai ka je ka ƙara nemo wani trader wanda kana ganin za ka yi following ɗinsa, ka yi copying ɗin shi bisa ga abubuwan da ya cika, in ya cika su. Sannan a traders ɗin uku ko huɗu, in ka ga dama, abin da ya fi dacewa, za ka iya diversifying shi ma. Ka sa wancan $10, ka sa wancan $10, ka sa wancan $10. To insha Allah za ka samu alkhairi a cikin wannan harkar. Shawara na gaba, kar ka yadda ka ɗauki kuɗaɗenka gaba ɗaya ka ce bari ka rarraba, tunda su ƙwararru ne su, za ka yi trading ka samu alkhairi. Ka fara da kaɗan a shawarce, ka fara da kaɗan. Idan ka fahimci yadda abun yake, sai ka fara shiga da manyan kuɗaɗenka. Ka ɗauki 10% a ciki, misali kana da $100, shiga da 10 ka ga yadda abun yake kafin ka fara saka sauran. Wannan shine shawara mai kyau. Abun da za ka lura da shi daga ƙarshe shine kada ka zaɓi trader saboda followers ɗinsa kawai, suna da followers da yawa. Ka duba ROI ɗin shi, sannan ka duba win rate ɗin shi. Sannan ka tabbatar ka zuba kuɗi kaɗan. Sannan inda hali ka yi diversifying, ka saka kuɗi daban-daban ma traders guda biyu ko guda uku. Sannan ka saka risk control ɗinka. Risk control shine inda muka nuna za ka sa stop loss ɗinka da take profit ɗinka. To a taƙaice wannan shine yadda ake copy trading a Bitget step by step. Idan ka bi wannan mataki, za ka iya samun sauƙi asara kuma za ka iya samun riba insha Allahu. Idan kuna son ƙarin bayani, ku rubuta mana a comment section, insha Allahu za mu muku ƙarin bayani, ko ku je Telegram channel ɗinmu ko kuma YouTube channel ɗinmu, ko ina ka je akwai bidiyon, za ka iya commenting a ƙasa kuma insha Allahu za a baka amsa. Assalamu alaikum.